A yayin da ake ci gaba da takaddama tsakanin matatar man Dangote da hukumar NMDPRA ta gwamnatin tarayya, a baya-bayan nan ne shugaban hukumar NMDPRA, Malam Faruk Ahmad, ya bayyana cewa har yanzu man da matatar man Dangote ke sarrafawa bai kai ingancin da ake imanin ya samar ba, kuma ya zuwa yanzu aikin da ake yi a matatar bai wuce kaso 40 cikin 100 ba. Sannan bugu da ƙari ya ce ba a baiwa matatar man Dangote lasisin fara aiki gaba ɗaya ba. Sai dai a ta ɓangaren mamallakin matatar man Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya mayar da martani a yayin hira da ya yi da wasu kafafen yada labarai a lokacin rangadin aikin gwada ingancin man kamfaninsa. Yana mai cewa a lokacin da suka fara aiki, ma'aunin ingancinsu na ppm ya kama ne daga 600 zuwa 650, wanda ya kasance ɗaya daga cikin ma'auni mafi inganci, kuma a yanayin da ake ciki yanzu suna kan ma'aunin inganci wato ppm 87, tare da ba da tabbacin cewa zuwa farkon watan Agusta za su koma ppm 10. Don samun ƙarin bayani kan wannan batu, Muryar Amurka ta samu zantawa da shugaban hukumar NMDPRA, kuma ga ƙarin bayanin da ya yi mana.
In mun ce duka duk a fara zuwa wajen mutum guda a saya, yana da amfani saboda me? Muna taimakon jama'a, amma akwai mishkila. Wato in mutum zai gina ko matatar mai ce ko depo ne ko gidan mai ne, akwai lasinsi lasinsi kamar guda uku da ake bayarwa. Na farko ana ce mashi license to establish, wato lasin da za ka fara, sai ka je ka kawo takardunka kamar gina gida ne, kana da CFO ɗinka ta fili, kana da zanenka, architect ya rubuta maka ya yi zanenka, an haɗa. In ka kawo wannan aka yi, sai a ce to ba an baka wannan, sai a baka kuma license to construct, wato ka fara ginawa. Wato ka je ka samu development control sun baka approval ko da kuma yanzu sai ka gina, sai mu baka wannan na ginawa. Idan ka ƙara ginawa, sannan sai mu baka wani license to operate, wato yanzu ya kamata ka fara aiki. To sauyansu ana kafin in ka gina ana cewa to a yi test, wato a gwada. To kafin a baka lasin da za ka fara aiki tukuru, sai a ce ka ɗan gwada. To shi ne muke cewa a baka kamar pre-commissioning kenan da turanci, wato kafin a yi commission a ce ta soma, sai a ce ka ɗan gwada, ka tafi a gani abubuwan da ke fitowa daidai suke, in babu a ɗan gyara, a yi wannan a gyara a gyara, sai ka kai ka ƙare duka gaba ki ɗaya, sannan sai a ce to an baka lasin. An baka shi kenan, ka koma kanka sai kai abun nan naka, kamar tsare-tsaren kenan. Shekarun baya shugabannin ƙasar ECOWAS sun zo suka ce ma'aikatun man fetur na ƙasar ECOWAS suna iya tafiya su yi gyara kaɗan-kaɗan har zuwa January 2025 su tafi, amma mu duba su kada su yi abin nan, su yi ta kaɗan-kaɗan ana gyarawa. Saboda me? An ce kamar su a ba su lokaci kaɗan ba za su iya ba. Kamar misali refineries na NNPC, su tun da sun daɗe za a ɗauki lokaci kafin a gyara su. To haka aka wa lokaci. Amma aka ce kuma duk mai da shi zai shigo daga waje, shi kuma dole a mai tabbatar da cewa yana da kyau. To duk yawancin ma'aikatun na ƙasan da suke abin na mai, kamar ko na gwamnati ne ko na kamfanonin mutane daban ne ba na 'yan gwamnati ba, dole a bi wannan ka'ida. To haka abin yake. Amma kafin lokacin, in mun ce duka duk a fara zuwa wajen mutum guda a saya, yana da amfani saboda me? Muna taimakon jama'a, amma akwai mishkila. Mishkila shine in wannan tun da bai fara a gaba ɗaya ba, in wani abu ya faru aka samu rashin mai, layin mai, mu za a cewa laifinmu ne, kuma mutane sun yi ta wahala, ba mu son wahala ci gaba. Saboda haka muka ce to a shigo da mai kuma a saye na ƙasa. Wato kada mu ɗan kasuwa yana da bai aka mashi, yana da izini zai inda yake so, inda ya fi arha. Ai kamar kasuwa ne, ka je kasuwa, ka je wajen 'yan tumatir, za ka je ka duba tumatir, wannan kwando an ce 30,000, wannan kwando an ce 31,000. In yana da kyau sai ka sai mai 30,000, ba za ka sai mai, amma in ka ga 30,000 baya da kyau, sai ka je ka ƙara ɗan naira 10 ɗin sai ka sai. To kamar haka ne.
Kamar kasuwancin kenan. In wani ya shigo da shi, kila ya ga ya fi mashi arha. Kamar wato ana ƙwallo ne, mu an referee, mu dai kawai muna ganin ana wasa. In mu ta yi laifi mu ce haka tsaya, amma ba za mu ce dole sai wani ya yi kaza ko ya yi kaza ba. Ana ta ruɗani cewa a'a, muna son mu kushe wa'yansu ma'aikatan na ƙasa, muna cewa a'a, sai na waje. Wala ba gaskiya ba ne. Mu aka ba shugabanci, saboda haka dole mu yi adalci. Saboda in ba mu yi adalci ba, gobe mu za mu ansa. Saboda haka a yi haƙuri jama'a, amma a fahimce mu, a gane. In ba a gane ba sai a tambaya. Akwai masu gidajen mai, akwai manyan ma'aikata masu sai da mai, ku tambaye su su kuji daga bakinsu.